Gefe guda ga mahaifinsa Alhaji Hafiz Gwarando. Baba, barka da wannan lokaci. Al'umma za su so su ji shin da wa muke tare, kuma a taƙaice menene ya faru da shi wannan ɗanaka?
Assalamu alaikum. Suna Hafiz Salihu Gorondo. Na fi da yi ɗana ne. Ya tafi hidimominsa Kano shekarar shekaru. Akwai mutanen da Allah haɗa shi da su suna zaune, duk hidimominsu komai da komai shine a kai. To har sukan zo nan gurin mu mu yi zumunta, su kawo 'ya'yan su yi hutu da sauransu, an zauna dai kamar an zama 'yan uwa. Amma yau da gobe kuma abun mamaki, jiya haka kawai sai muka ji kira daga Kano ƙarfe 10 saura na dare. Mai gidan nasa ya kira mu ya ce ai ciwon Nafi'u a sai na ajali ne, Nafi'u ya rasu. Sai na yi mamaki saboda ni lokacin da ka Nafi'u aiki na je washe gari, na kwana 2 a Kano, na ga jikinsa kalau kalau. Bayan dawowa da kwana 2 mahaifiyarsa ta je ta yi kwana 11, ita ma ta zauna a gurin har ya fara fita harkokinsa. Shi ke jiyar sun za su je wuri kai su dawo da su saboda lafiya ta samu. Su kuma ko wani abu tsakanin su da yake ɓoye, sun jima suna ɓoye abun. To dalilin ɓoye abun sai suka yi amfani da daman da lokacin da aka sanan tiyatan sai suka kashe shi. Da suka kira mu kuma ba su ce mana an kashe shi ba, suka ce mana ciwonsa a sai shi ne ajalinsa. Muka yi koke-kokenmu ƙarfe 12 muka bar Bauchi muka tafi Kano. Ƙarfe 3:30 muka isa Kano. Muka je gidan bawan Allah, suna baccin su da matansa. Sun ajiye wani kanin su yana jiran gawa wani falo. Muka shiga muka zazzauna, na ɗauki na kira mai gidan nasa, bai ɗauka ba, sai can ban wasu mintoci sai fito ya sami ina kuka, sai kama kuka. Can sai ga mata ta gani ina kuka, sai ta kama kuka. To ni tun da gida yadda aka ce Nafi'u wai ya mutu akan wannan operation basu ya ban mamaki. So ni ma ta wannan operation basu na san dai ana samun kuskure, wanda aka masa ba irin nawa ba ne, nasu na zamani ne. To hankali zuciya ba ta kwanta cewa lallai Nafi'u wai mutuwa akan wannan dalilin aikin ba ne ba. Kuma da ya faru tun daga nan gida ina addu'a har muka isa Kano, har asuba ina addu'a. Nace ina ko wani da ke da munafunci ko da hannu a cikin matsalar Nafi'u, Allah ka tona masa asiri. Muka yi sallah asuba, muna jiran 7:30 ya ɗauki gawansa a kai wani masallacin da za a sallace shi. A sai a lokacin da suka kashe shi tun ran Talata, a ran Laraba da safe ƙarfe kamin sauran 11 sauran suka kashe shi. Abinda samu ka gane haka, makanikin motansa ya yi ta kiran wasu tun 11 saura kawai ya zo ɗauki motansa da gurin gyara, bai ɗauki wansa ba. Sai yau da safen muna gidan makaniki ya zo ce ai tun 11 na je ke kiransa bai ɗauki wansa, muka ce lokacin aka kashe shi. Ba su gaya mana ba sai 10 sauran daidai. A lokacin suka nemo wani malamin ƙarya daga nesa ya zo aka wanke jini, aka ciccire makayan jikinsa da yake da jini, aka nemo likafa aka lulluɓe shi, aka kawo shi falo, aka nemo abun ajiye gawa, karanga kuma makara aka ajiye shi. Muka zo muka same shi a lulluɓe shi. To yadda shi ya gaya min mutuwan sai ya zargi akwai wani abu. Da shi mai gidan nasan da kiran da ina ban Bauchi, yadda ya faɗa min mutuwan sai na ji, yadda na ji labarin yana kama ko wani abu. To da muka je Kano ma da ya fito ya gani na kuka yana kukan, da muka yi wani magana yadda ya furta magana sai na gane kamar akwai matsala fa. Matan ma ta yi wani magana sai gane kamar na so. Sannan ita matan da ake zargin ta kashe shin, mahaifiyarta ta zo bayan mun sallah asuba. Ita irin kalaman ta min kalamai guda uku, amma kalamun su ma sai na ji akwai zargi a kansu. To ina tunani dai a sai yaran na je da su din yan uwansa su sun fi tunani ma abin da ke ci. Suka zo da gawa suka ce jini ta zuba a ƙasa, sai suka ce ai ba za a ɗauki gawa yan buɗe ta. Wallahi abin mamaki, ana buɗe gawa sai ga wuƙa a nan an ciccika masa wuƙa da ƙarfe da nan da zuciyarsa da gefe da gefe, an sassare shi hannaye da ƙafa. Daga nan muka ce to ai tunda abu ya zo na an kisa ne, magana zana ta tashi. Sannan sai muka daga nan sai wani daga cikin mu sai kira wasu 'yan sanda, wasu ya zo na government house, aka masa magana daga cikin kira kuma commissioner Kano, aka yi magana da shi ya tura mu gurin division anguwan. Suka je division ya da kansa, aka yi bincike bincike, tambayoyi, aka mai matan bidiyo, ta faɗi har yadda ta ci cuka masa wukan bata musanta ba, aka mata bidiyo. Shi ma mijin nata kuma irin taimakon da bayar lokacin ta kashin ta masa waya, shine ya zo shine nemo malamin da ya lulluɓe shi, aka ce an masa wanka ba masa wanka ba, kar mu gane an cuccuka masa wukan, mu ɗauka mu kashe binne shi a asiriya tukun. To shi ma an masa bidiyo gudunmuwan da ibara.
Kamar ita wannan matan me take cewa?
Ita wannan matan dai tana ce ya mutu, ya mutu, wannan ciwo a sai ba na tashi ba ne, wannan ciwo ba na tashi ba ne, a sai ajali ne. Kamar take faɗa man can sai muka samu a sai an ciccika masa ga.
Sai kuma gashi da kanta tana zo tana cewa ita cika masa wukan, tana ga 'yan sanda ga ta ga ta ga ta ga ta.
Ya su jami'an tsaro suka ce zuwa yanzu?
Jami'an tsaro daga nan da suka gama iya binciken su, sai aka tattara aka bar wasu guda biyu a gidan. Muka wuce police station da matan da mijinta da wannan malamin da wani kuma wanda shi dan Bauchi ne kuma abokin Nafi'u ne, wanda shi matan wajen cika masa wuka ta ji ciwo a hannunta ita ma. To shine ya da kemis ta je ya daure mata ne wanke daure mata. To shi lokacin da muka tafi wajen sanda saje bankan da suka ci laifi ne yau mai laifi ba zo da ɗan sanda ba a masa treatment. Amma na san shi da kitsin mai sauƙi ne tunda shi abokin Nafi'u ne.
A matsayin
Lokacin da kuma aka masa sutura, ya kamata aka masa sutura sai mun zo tukunna. Amma sai lulluɓe rashin gaskiya sai kuma su masa sutura. Sutura mu kuma babu wanka ba ko aka ɗauko tsummo aka daddaure shi.
A matsayinka na uba, me kake fahimta na wannan abun da kake cewa suna ɓoɓɓoyewa ɗin? Menene abun da kake fahimta?
Abin na fahimta kamar dama akwai laifin da suke lullubewa, ya sun kashe shi amma ba so a sani akan kai mu ɗauki Nafi mu je binne shi kenan. Kaga sun ci lafiya kenan, ba san ma sun kashe Nafi ba. Za a ce Nafi saboda operation din ba su da aka masa shine ajalinsa kamar yadda suke faɗa.
Ka yi wani bincike kan wani abun da yake na saɓani tsakaninsu?
Eh, binciken ne tsakani dai akwai hidiman wasu ƴan kuɗi tsakanin su wanda Nafi yake bin shi wannan ban Allah. Nafin da bakin sa ga min wani lokaci ga yawan kuɗin da ke bin sa, amma ya ce ba zai samu kuɗin ba sai watan 10.
Shi wanda ake ganin mai gidansa ke?
Eh, sai watan 10 yi bai a samu kuɗi ba, sai ya sake magana cewa za a samu kuɗi ƙarshen watan 11. Watan 11 ba a samu kuɗi ba. Da ba a samu kuɗi ba sai aka ce sai ƙarshen watan 12. Da ƙarshen watan 12 ya yi sai ya samu Nafi ce, Nafi, kuɗin nan ba samu, kamfanin mu ta samu matsala. Mai kamfanin ya aure da 'ya'ya mata guda biyu, sannan ya ji kansu an bai sarauta, ainihin sarauta. Kuɗin kamfanin a cikin kashi 100 ya kwashi kashi 40 ya yi amfani shi wajen wannan hidimomin na da je auren 'ya'yansa da hidimar sarauta. Kuma gashi ba tura wani sabon oda ba, gashi ba su da isasshen kaya. Kaga tunda babu isasshen kaya ba yi sabon oda ba, kaga kenan kuɗi ba zai samu ba.
Shi ɗan naka ya gaya maka adadin abin da yake bin wannan ba Allah?
Bai gaya min adadin kuɗin ba, amma ya ce dai kuɗin suna da yawa.
A matsayinka na uba, ya ka ɗauki wannan al'amari?
Eh, abu dai na ɗauke shi dai ba da sauƙi ba, saboda gaskiya har ga Allah ni dai na fi da yaro na kirkiya mai mutunci. Ni yaron nan ba abin da min a duniya ba. Yaron nan a duniya wanda fi saura a duniya shine uwana, da wallahi daga uwana sai shi. So ka na ji bakin cikin sosan na fiye da wani bakin cikin da sun wani ban Allah a duniya.
Wani kira kake da shi ganin cewa hukumomi sun ɗauki mataki akan wannan al'amari?
Eh, ina kira hukumomin tsaro kasi irin abubuwan da mutane da suke zargin su akan sauran kisa-kisa da suke wucewa. A zo a amfani da kuɗi a rashin gaskiya. Ina roƙon hukumomi dukkan na ɓangaren 'yan sanda da shiya da sauransu, duk abin za a ji tsoron Allah, san cewa fa za a mutu ba nan za a zauna ba fa. Lalle lalle a yi gaskiya. In yin gaskiyan nan su ma fa an ji lafiyan ba daɗi za a ci ba. Yawwa, saboda haka akan wannan kes da sauran kisa da su su ji tsoron Allah su yi gaskiya.
Wani abin da zan so in ji, shin sun maka bayani a gidan wannan shi mai gidan nasa suka yi wannan aika aikan ko wani waje suka je?
A gidan ne, gidan ko ba cin ɗaki ba, a sama akwai wani guri da aka yi shi a sama na hutawa haka, kamar yar baranda haka, an sa tayil haka a gurin Eh, mun samu hawa can ga inda suka wanke jini, amma ka san jini da kanki ba zai fita ban da ya riga ta guri.
Hawa can ɗin?
Sannan daga gurin inda ka sako da shi ƙasa, inda ka samu a sashe maka aka sako da shi daga can har ƙasa, wani falon da aka wace gurin suke fakin motocinsu duka ga digo-digon jini.